A tuna bakin wuta, uban kiyama ka uwar shi, a tuna bakin wuta.
Dan mai cin uwan ka, tsinan ne dan luwaɗi. Hassan Makeup, idan ka ragan Ubangiji Allah ya ɗora maka nauyin ƙasa.
Hassan Makeup ya ɓaro rikici bayan Momee Gombe ta kama Khadija Mai Bakin Kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine balbalin rikici ya ɓarke bayan da Hassan Makeup ya ɓaro wannan balbalin rikici kan Momee Gombe da ta kama Khadija Mai Bakin Kiss. Wannan rikici dai ya ɓarke ne bayan da Hassan Makeup ya saka Khadija Mai Bakin Kiss a gaba, inda yake ta mata maganganu wanda hakan bai mata daɗi ba. Ita ma ta fito ta zazzage shi, ta yi masa wankin babban bargo, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. Lallai Hassan Makeup ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke tada husumiya a TikTok, wanda duk wani rikici zaka ga akwai bakinsa a ciki. Wanda ya kamata su gane fa, Hassan Makeup shi in dai kuna shiri to zai shiga maka faɗa, irrespective of matsaltsalun da ke tsakaninku. Amma sai dai wannan karon an ga faɗansa da Khadija Mai Bakin Kiss ya ɗauki sabon salo, inda abubuwan fa babu daɗi. To masu sauraro, ga dai abin da Hassan Makeup ya faɗa tun daga farko, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
A gurguje dai mutane, duk wanda ya ido bi da mu bidiyon da na yi akan Momee Gombe, na ce akwai update ɗinta, babu bidiyon update ɗinta. Na yi ne kawai don neman followers da likers. Da Allah Momi, ki haƙuri. Tuba nake masoyiya, ban taɓa tunani kina da kirki ba ma sai yau da kika ce kin yafe mini, babu komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, ni daidai wanda na ma Momee Gombe wannan shirin na ce ina da bidiyon kanta, dan Allah Momee Gombe ai haƙuri. Kin ji ƴar uwata? Shegiya. Wa ya gaya miki Barni gabas take? Kin ma wasu dai su ƙyale ki, amma wasu billahi la ilaha illa bas sabar ko ta kwana. Alhamdulillah, ziga ta ta yi aiki. Na ce kai ki sake ki rabci walla a tana bakin wuta. Kai karanta ji kuma in kwaba a tana bakin wuta wannan taɓaryar, sai na tura a tana bakin wuta wannan taɓarya a gugutsin a tana bakin wuta. A tana bakin wuta, uban kiyama ka uwar shi, a tana bakin wuta. Sai dai in yi da a tana bakin wuta dan bai cin wata kai zagin min a tana bakin wuta. Zagin ta sai a tana bakin wuta, uban ta ya maka uwar shi, zagin ta.
A tana bakin wuta, uban kiyama ka uwar.
Yawwara gutsun uwa a tana bakin wuta zan ci. A tana bakin wuta dan me daka wata ilma ɗigo.
Hassan Makeup, dan tsinin gindin uwarka, da nace akwai bidiyon Momee Gombe aka kama ni, ka san ta aka kama ni dan mai cin uwarka? BSD Brothers ya ci amana ta, ya ja ni Zuro, ta yi min waya ya ce in zo Zuro. Na je Zuro aka kama ni. Amana ta BSD Brother ɗorayi ya ci. Na je Zuro aka kama ni, aka kai ni anti criminal dan mai cin uwarka. Hassan Makeup, da na ce akwai bidiyon Momee Gombe, na fito. Abin da yasa duk wanda kai wa laifin ka waye, yana da kyau ka ba shi haƙuri dan mai cin gutsun uwarka, tsinan ne dan luwaɗi, kare dan karya. Na rantse da Allah kawai ji zan yi an ce marar biki in sassauta don mai cin uwarka. Hassan Makeup, kare dan karya, dan luwaɗi mai cutar kanjamau. Bidiyon mai da na ce Momee Gombe ta haƙuri, laifi ne dan ne mata laifi. Na ce ya haƙuri, haƙuri. Ni na fara bidiyo akan Momee Gombe. Tun kan na bidiyo akan Momee Gombe voice ya fita. Kowannen ni nai tun kan ne magana akan Momi, daman ana yi ni samun barawu na taka. Hassan Makeup, ubanka ya
A gurguje dai mutane, ashe Momee Gombe mutuniyar arziki ce. Dan Allah duk uban da ya ɗauki bidiyo na ya saka a cikin kan account ɗinsa ya ƙoƙari ya sauke. Wanda kuke cewa Momee Gombe tana da update ɗin nan, kuka saka hotonta da nata da na Mima, ni babu abin da ya dame ni. Momee Gombe ba ta da wani update, da Allah ku sauke, ba na son masifa da bala'i. Ku mutane da ba kwa jin tsoron Allah, ƙarya ne, Momee Gombe ba ta da wani update. Tunda ku ba yan arziki ba ne, yan gutsun tsiya ne. Ina zaune lafiya ni Khadija Mai Bakin Sumbata, za ku haifar min da masifa, tsinannu.
To barka da dawowa. Baya ga haka kuma yanzu Hassan Makeup daga nan sai Khadija Mai Bakin Kiss ta fito bainan nasi ta dinga mayar masa da martani line by line, wato sukumi bayan sukumi, saboda ba ta tolerating nonsense a cewarta. Kowa dai ya sani wannan rikici nasu ya faro asali ne tun bayan da Khadija Mai Bakin Kiss ta bada haƙuri, kamar a bidiyon wuyin da muka samu ku. Kun ga bidiyon da Khadija Mai Bakin Kiss ta fito ta baiwa ita Momee Gombe haƙuri kan sharrin da ta yi mata kan cewa tana ɗan malele. Wanda kuma daga bisani a halin yanzu dai an ce dai kowa ya tuba don wuya ba lada. Khadija Mai Bakin Kiss dai kama ta aka yi, inda duk ita ma da bakinta ta bayyana a shafukan sada zumunta. Da sauran wasu matsaloli da suka yi ta faruwa, ga shi dai fayafayen bidiyoyin sauran ragowan sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ai Hassan Makeup, da ita kai kare ne.
Laifi ne dan ne mata laifi na ba ta haƙuri? Ni na fara bidiyo akan Momee Gombe a TikTok? Dan mai cin uwanka tsinan ne dan luwaɗi. Hassan Makeup, idan ka ragan Ubangiji Allah ya ɗora maka nauyin ƙasa, tsinan ne tijarare wulakantacce. Kai mata nawa ka ciwa mutunci? Gwara ma ni samun barawa na taka. Ni ba ni na fara fitowa da cewa bidiyon Momee Gombe ba, akwai voice ne ya fara fita. Voice ɗin nan ya wada gari, ni yadda abin ma ya fara lafa ne magana na taka samun barawo. Dan mai cin uwanka Hassan Makeup. Kai idan kana da yadda aka ka zo ka daure ni, kai ko raina za ku zare duniya ba za ku yi min abin da ne muku ba wallahi, dan mai cin uwarka. Kuma ko ina momi za ta kai na, ita bata ce mai haƙuri, shi yasa ta ce ta hakura. Kai dan mai cin uwarka, na ci gutsun uwarka, na ce ma mai kanjamau, idan kana da abin da aka yi dan gutsun uwarka ka zo ka yi min. Shege tsinan ne dan luwaɗi. Bar ku jin gaya muku, wallahi wallahi a rami kawai zan ji ni, ba zan ci durin wawan da ya ci min ta ba. Shege tsinan ne wulakantaccen Allah, butulun Allah, kazami dan luwaɗi dan daudu mai cutar kanjamau. Dan gutsun uwarka ka ragan Allah ya tsine maka, kai ka zo ka ɗauke ni ka kai ni ka je a ɗaure ni. Kowa ya san sawun barawa na taka a midiya da ne magana akan momi tun kafin na yi ake yi, ni kawai sawun barawa na taka. Shege tsinan ne mutsiyaci dan daudu mai kwakulalliyar ta kashi da zaka fito kana mun bidiyo. Idan ka ragan Allah ya tsine maka, kai ka zo ka ɗauke ni, in kana da wutar da aka sani ka mai da ni Nijar, dan uban baban ka tsinan ne kare ka sa ni. Kawai dan kun gana yi shiru ba dan ina jin tsoro ba ne ba, ina biyayya ne wa ƴan uwana da kuma ita rayuwar duniya ba a bakin komai take ba. Kowa ya san akan Momee Gombe ba ni na fara magana ba, sawun barawo na taka. Daman boys ya fita ana ta maganganun, ni na zo na yi magana. Kuma duk duniya na ce momi ta yaƙuri, ai ba laifi ba ne ba, wayewa ce ka mutum laifi ka ce ka yaƙuri. Wannan dan luwaɗin dan Dauda Hassan Makeup zaka kafe ni kana kuka, kukan dan luwaɗi Allah bai fuskanta shi, tsinan ne addu'a kan kai Allah jefo maka ita yake yi. Idan ka raga mun ko kun bani na kwana, ubanku ya ci durin uwarsa. Ni ba a rami kawai zan ji na ana cewa man rabi kin garu, amma wallahi ba wai a midiya wai mutum wai ya man ƙyale shi ba. Idan ku ragan Allah ya tsine maka kai da ragowar karuwai da kuke kafe ni kuna zagi na. Shegu tsinannu wulakantattu butulan Allah, yan luwaɗi wanda ake cin takashinsa. Ni za ka zauna ka kafe kai, an gaya maka rigiman ƙyale ka ne kawai saboda mahaifiyata da yan uwana suka ce dan Allah Khadija ki da kula dan luwaɗi. Amma wallahi ban da haka ni na fi ƙarfin ka na ci min mutunci, kuma ni ba karuwa bace, ni ba mazinaciya bace. Asaba ma da kace uban Asaba ya da kyancin uwata ba uwata bace. Ai kai dan tijara ne, tun kan ne wa Momee Gombe abu kai fare musu, me ba kai musu? Ni sawun barawo ma na taka. Haka san bakin ka da aka fito ka da kuka, kukan dan luwaɗi da kukan ka da addu'a kan kai Allah doko maka ita yake dan uwarka. Shage tsinan ne kare wulakantaccen Allah. Gwara ma ni duk wanda ya ga bidiyon da ne na bai momi haƙuri ya san cewa ni sahun barawo na taka tun kan ne magana daman ake yi, ni tawa ce da yake an fi sani na tawa ce tafi zafi. Ni za ka zauna kana zagi? Zan ci uwar kasan. Wallahi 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 barin hali sai mutuwa. In ka riga mun ubanka ya ci durin uwar Sasan Makeup da kai da mukarraban karuwanka. Ni ina da saurin yadda haka da kai magana da mutum sai dai ka ji voice ɗinka yana yawo a media. Ƙananan karnuka. To ni kadai ga ya wallahi abin ni ba ko zan iya ɗaukar yaƙin mutum 20. Na ɗau ma na ɗan luwaɗi, kai ka san Makeup ɗan garin Nijar, balle na ragowar karuwai. Kai ni zaka kafe? Shege tsinan ne butulun Allah wanda ƙasar ka ta gagare ka zama. Sunan mahaifiyarka Talatu karuwa mai jakar tsaba. Auren uwarka tara Hassan. Tsinan ne mutsiyaci wanda ya kifa uwarsa ya mata oho. Na ci uwarka na kora da ruwan kanwa Hassan. Mu je zuwa dan mai cin uwarka. Shege tsinan ne mutsiyaci, ban zina kuma ba ni da bidiyo tsirara. Inda shi a kawo ba so ku kai ma haka ta faru da ni ba. So kai a kawo bidiyo na tsirara to babu. A cikin sutura ta nake da mutunci na, ka ganni? Shege tsinan ne wulakantaccen Allah, butulun Allah, dan luwaɗi mai cutar kanjamau, dan gidan Talatu karuwa. Wanda ana uwarka na bacci kana jan zaninta, Hassan Makeup.
Kuma BSD Broda Ɗorayi da aka ce wai mun yi magana da kai saboda da ni Kannywood, to ai kai ma na ga baka ɗaukaka ba, baka zama celebrity ba, baka ɗaukaka ba. Tun da daɗewa kake tare da Bureka ba a san ka ba, sai yanzu ma da ne maganar ka a baki na wasu mutanen suka san ka. Kai ma baka ɗaukaka ba, balle ka da ni cikin Kannywood a ringa gani na. Au Allah, babban celebrity Alinu ko in ce Adam A Zango. To ai BSD Broda Ɗorayi ba ma ka ɗaukaka ba, ba kai suna ba. Wani fim kai? Ko da ka yi a wani fim duniya ta san ka da shi? Ba kai suna ba, ba a san ka ba. Tun kana bibiyar Bureka har kaga ya zo ya fi ƙarfin asiri ka daina bibiyarsa. To da taya Bureka zai ci gaba da tafiya da kai kana a matsayin maci amana, mayaudari, maha'inci? Ƙarya nai? Ina zaman zama na a Gwamma ka ce in zo Zurot ai aiki.
Ina zuwa Zurot ka ce ga kyamaraman, ga fitila an haska, za mu tallan kamfanin wani mutumi. Da na zo ba kyamaraman ba komai, ka ce da Allah tunda ba wannan zaro wayata, tunda ido ido uku ce ai bidiyon da ita. Ina zaro wayar, an fara abu da wayar, kawai ma'aikata suka zagaye ni da bindigu aka kama ni. Kowaye ba zai ce kai ba ne? Ba fa tsoron ka nake ji ba, kai ma baka ɗaukaka ba, baka yi suna ba, balle ni in sarantar jikinka zan suna. Sunan da ne wallahi yanzu kaf Najeriya, balle kai da waye san ka, wa ka sani, banda ma yanzu da na faɗi sunanka. Tun zamanin da kake bibiyar Bureka kuke tare, har ya zo da ya gane mace amana ka ne kai, ya rabu da kai. Kowa ya ji mai kai mun ai ya san cewa duk da aka ji ina faɗar sunanka an san cewar wallahi ba ƙazafi ne ba, ba ƙage ba. Ko momi da kake magana ta ba ƙazafi ne mata ba ƙage ba, saboda ni maganar momi ba ni na fara magana ba, voice ne ya fara fita, kowa ya sani. Kawai dan dai ni yanzu ana ganiyar jin haushi na ne, shi yasa tawa ta fito fili.